نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka saba zama a masallaci na al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala da yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabu Tauhid, wallafar Sheikhul Islam al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shi ne darasinmu na 48 insha Allah ta'ala. A yau muna daren 15, shida ga watan, a watan shida, ranar da shekara 1446, daidai da 16 ga watan 12 miladiya suka ce tana da shekara 2024. Idan ba manta ba, za mu tashi babu ma ja'a fil iqsami ala Allah, babin da ya zo yake magana game da hukuncin mutum ya yi rantsuwa game da Allah. Al-iqsamu ala Allah shine mutum ya rantse kan cewa Allah zai yi kaza ko kuma ba zai aikata kaza ba. Mutum ya rantse game da Allah, malamai na kasa shi gida uku. Kashi na farko ya zamanto mutum kai rantsuwa da Allah a babin tabbatar da abin da Allah ya ɗauki alƙawalin shi ko Allah ya yanke hukunci game da shi. Kamar mutum ya rantse da Allah cewa Allah zai sa muminai aljanna ko kuma zai sa kahirai huta, ko mutum ya rantse da Allah kan cewa Allah sai ya taimaki addinin shi. Waɗannan dukkan su ababe ne na alƙawali da Allah ya ɗauka. Na biyu shine mutum ya rantse da Allah a babin kyautata ma Allah zato, a babin kyautata ma Allah zato. Kuna tuna da ƙisar sahabin da aka zo za a cire ma, za a tsayar ma wata mata da ƙisasi, ya rantse da Allah kan cewa ba za a yi mata ƙisasi ba, kuma daga baya Allah ya sa waɗancan masu haƙƙin suka yarda. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa daga cikin bayan Allah akwai wanda da zai yi rantsuwa game da Allah, to Allah zai kuɓutar da rantsuwar shi. Kenan wannan ya zamanto kana kyautata ma Allah zato, sai ka yi rantsuwar cewa Allah zai yi kaza ko ba zai yi kaza ba, wannan baya da matsala. Na uku shine mutum ya yi ababin shishigi, kamar ka ce ka rantse da Allah, Allah ba zai shigar da wani aljanna ba, kuma wannan mutumin ba aya ko hadisi ta zo cewa ba zai shiga aljanna ba, ko wallahi Allah ba zai gafarta ma wani ba, ko Allah ba zai shiryi wani ba. To wannan shishigi ne, wannan haramun ne. To kuma shine abin da malai ke bayani a wannan babi, saboda a cikin shi akwai munan ladabi ga Allah. Munan da ladabi da Allah kuma yana cin karo da kamalar tauhidi. An Jundub ibn Abdullah, an karbo daga Jundub ɗan Abdullahi radiyallahu anhu, annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa, qala rajulun, wani mutum yana cewa, wallahi la yaghfiru Allahu li fulanin, ya ce ya rantse da Allah wani ba zai Allah ba zai gafarta ma wani ba. Fa qala Allahu azza wa jalla, sai Allah yake cewa, man dhal ladhi yata'alla alayya, wane ne yake rantsuwa da ni, wato yana mai mini shishigi, Allah aghfira li fulanin, cewa ba zan gafarta ma wani ba, inni qad ghafartu lahu. Allah ya ce to shi wannan din da mutumin ya ce Allah ba zai gafarta mai ba, Allah ya ce to na gafarta mishi. Wa ahbattu amalaka, kai kuma na lalata naka aikin da kake tinkaho da shi, wanda har kake ganin ba za a gafarta ma wani ba dan ba yana yin irin naka aikin ba. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa fi hadisi Abi Huraira, ya zo hadisin Abu Huraira cewa annal qa'ila, shi wanda ya wannan magana, rajulun abid, mutum ne mai yawan ibada. Zaman ka mai yawan ibada kadai bai isa, sai ya zamanto kana da alfiqhu fi din, kana da fahimta game da addini. Saboda in dai yawan ibada kawai gare ka ba ilimi, to zaka tsokano wa kanka huta baka sani ba.
Kaga yanzu wannan kalma guda ɗaya ce ya wadda ta lalata mishi dukkan duniyar shi da lahirar shi saboda jahilci. Qala Abu Hurairah yake cewa takallama bi kalimati, wannan mutumin yayi magana da wata kalma, da wata magana, aw baqat dunyahu wa akhiratahu, wadda ta halaka mai duniyar shi da lahirar shi. To kaga wannan hadisin yana nuna cewa bai halatta kai rantsuwa da Allah, kai ma Allah shishigi a cikin wani lamari daga cikin lamurran shi ko wani bawa daga cikin bayan shi. Sannan kuma wannan hadisin a lokaci ɗaya yana nuna muna cewa mutum kai hattara da kalmomin da kake aiki da su. Akwai kalmomin da zaka gai, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa mutum da ya kalmar da bai ɗauke ta komai ba, dalilin ta ajewa mutum a cikin wuta tsawon nisan shekara 70. Fihi masail, a wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, at-tahziru, tsoratarwa, min at-ta'alli ala Allah, game da yin rantsuwa da Allah a babin shishigi. الثانية, mas'ala ta biyu, kaunun nari, kasantuwar huta, aqraba ila ahadina, ta yi kusa ga ɗayanmu, min shiraki na'lihi, sama da igiyar takalmanka, ko ka ce hancin takalmanka, ko kuma kunnen takalmanka. Shiraka dai shi ne wannan abin da yake hawan kawar mutum bayan kasa takalmi, wannan yaggon da abin da ya kama da su shine shirak. Me yasa nan malai ya ce huta tana kusa? Wato kana iya samun ta koda daga yin kalma guda, kenan kaga kusa take. Kamar yadda aljanna ma zaka iya furta kalma guda ɗaya wanda zai sa Allah ya yarda da kai kuma ka same ta. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa mutum yana iya furta kalma wadda take ta yarda, mai yardar da Allah ce, wadda mutum baka ma maida mata hankali ba, amma dalilin ta Allah yarda da mutum ya sa shi gida aljanna. الثالثة, مسألة uku, أن الجنة مثل ذلك, huta ma kwatankwacin haka take. Yadda aljanna take kusa, wadda huta take kusa, kamar yadda huta take kusa ka aljanna ba. الرابعة, مسألة ta huɗu, fihi shahidun, a cikin wannan akwai shaidu. Wannan hadisin da muka karanta na Abu Huraira da kuma Jundub, akwai ba da shaidu a cikin shi hadisin, li qawlihi, ga maganar Annabi alaihi salatu wasalam da yake cewa innar rajula, lalle shi mutum, la yatakallamu bil kalima, yana iya magana da wata kalma wadda ke husata Allah, la yulqi laha balan, bai ɗauke ta kan komai ba, bai ma mai da hankali akan ta ba, yahwi biha ila nari jahannam, fi nari jahannama 70 kharifan, yakan gangara dalilin wannan kalma din zuwa cikin wutar jahannama gangarawa da tsawon shekara 70, ila akhirihi, har zuwa ƙarshen hadisin. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, annar rajula qad yughfaru lahu, shi mutum yana iya samun a gafarta mai zunuban shi, bi sababin, ta dalilin wani dalili wanda huwa min akrahil umuri ilai, yana daga cikin abubuwan da ka hi tsana sama da komai. Wani abu ne kana tsanar shi, amma ta dalilin shi ya zama to ka samu gafarar Allah kuma. Yanzu kaga wannan mutuma, wannan kalmar da aka gaya mai cewa Allah ba zai gafarta mai, ai ba abun so bace gare shi, abu ce wanda yake tsana, amma kuma ita zama dalilin da yasa ya samu gida aljanna, Allah madaukakin sarki ya gafarta mai. Babu la yustashfa'u billahi ala khalqi, babin da ke nuna ba a saka Allah ya yi ceto a gurin bayan shi. A taƙaice shi ne ma'anar babin. Kamar ya zamanto ka sanya Allah shine mai neman maka ceto a gurin wani bawa daga cikin bayan shi. Asulin alistishfa shine talabu shafa'a, neman ceto. Shi kuma ceto asuli shine kana da wata buƙata a gurin wani, sai ka sanya wani tsakaninka da shi don ya nemo maka alfarmar a gurin shi. To kaga idan ka mai da Allah shi ke shiga tsakaninka da wani daga cikin halittu ya yo maka ceto a gurin shi, kamar ka mai da Allah ƙasa kenan, shi kuma wancan ka kai shi sama. To sai ya zamanto babu ladabi ga Allah a ciki. Rashin ladabi ga Allah kuma yana cin karo da tauhidi, shi yasa malaika wannan babi a Kitabut Tauhid. An Jubair ibn Mut'im, an karɓo daga Jubair dan Mut'im radiyallahu an, annahu qala, yake cewa jaa arabiyyun ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, wani mutumin kauye ya zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, fa qala, ya ce ya Rasulullah, ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, qad nuhikatil anfus wa jaa al-iyal.
Rayuka sun halaka. Wa ja'al iyalu, iyallai kuma yunwa ta kama su. Wa halakatil amwalu, dukiyoyi sun halaka. Kina abubuwa guda uku: rayuka na mutuwa, iyali na yunwa, sannan dukiyoyi sun halaka, yana nuhin dabbobi kenan. Fastasqi lana rabbaka, ka roƙan muna Allah ya ba mu ruwa. Fa inna, sai ce dan su, nastashfi'u billahi alaik, ya ce mu muna neman ceto a gurinka ta hanyar Allah ya muna ceto a gurinka. Wa bika ala Allah, sannan kuma kai ma muna neman ceto da kai a gurin Allah. Faqala nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce subhanallah, subhanallah, Allah ya tsalkaka, Allah ya tsalkaka. Fama zala yusabbihu, annabi bai gushe ba yana ta cewa subhanallah, subhanallah, hatta urifa zalika fi wujuhi ashabihi, har sai da aka gano rishin jin daɗin annabi alaihi salatu wasalam a huskar sahabbai. Kamar su garin kan sahabban ka kalle za ka fahimci cewa annabi bai ji daɗi ba, dan su ma har a huskar su ya bayyana annabi bai ji daɗi ba alaihi salatu wassalam. Sun maƙala, sannan sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce wai haka kai canka, a tadri mallah, kai ko ka san wane ne Allah? Inna sha'anallahi a'zamu min zalika, sha'anin Allah da lamarin shi yahi girma sama da kamai da Allah ya zamanto mai neman ma ceto a gurin wani daga cikin bayin shi. Innahu la yustashfa'u billah, ba a neman ceto da Allah ala ahadin min khalqi, akan wani daga cikin halittun shi ko a gurin wani daga cikin halittun shi. Wa zakara al-haditha, ya ambaci ragowar hadisi din. Malai ce rawahu Abu Dawuda, al-Imam Abu Dawud as-Sijistani rahimahullah ya rawaito wannan hadisi. Fihi masail, wannan hadisi akwai a wannan babi akwai mas'aloli. Al-ula, mas'ala ta farko, inkaruhu ala man qala, annabi alaihi salatu wassalam yayi inkari ga wanda ya ce nastashfi'u billahi alayka, muna neman ceto da Allah a gurinka kai annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ya mishi inkarin wannan. الثانية, مسألة ta biyu, taghayyuruhu taghayyuran, canzawar da annabi alaihi salatu wassalam yayi, irin canzawa wadda urifa fi wujuhi ashabihi, har aka fahimce ta aka gane ta a huskar sahabbai, min hadhihi kalima, ta dalilin wannan magana din. Kalima shine magana, an fahimta? Kun san ilimin nahawu ya yi tasiri akan mutane wajen fahimtar kalma. Aka ce kalma ɗaya ban faɗa ba, a gurin malaman nahawu shine kalma guda ita ce suke ce ma kalma, kamar ka ce zaidun, kalma kenan. Amma asalin larabci a lugha in ka ce kalma shine jumla, magana. Ha, alam tara kaifa daraba Allahu masalan kalimatan tayyibatan, mece ce kalma a nan? Shine la ilaha illallah. Kaga ai jumla ce. Ha, wanda yake cewa in ya zo mutuwa yakan ce rabbirji'un, daga ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Wato kalma shine magana, jumla. To ma'ana a nan sai ya zamanto annabi alaihi salatu wasalam dalilin wannan maganar da yayi sai ya zamanto ya husata, bai ji daɗi ba, har in ka kalli huskokin sabbai ma kana fahimtar wannan. الثالثة, مسألة uku, annahu lam yunkir alaihi qawluhu, annabi bai mishi inkari ba shi wannan mutumin da ya zo, annabi bai mai inkarin qawluhu, magana shi da ya ce nastashfi'u bika ala Allah, muna neman kai muna ceto a gurin Allah. Wannan ba abu ne wanda yake haramun ba, ka nemi ceto a gurin Allah ta hanyar wani bayi daga cikin bayin shi. Kamar annabi alaihi salatu wasalam lokacin yana da rai, akan zuwa a nemi ceton waɗansu abubuwa a gurin Allah, daga Allah a gurin shi. الرابعة, مسألة هدو, التنبيه على تفسير سبحان الله, faɗakarwa game da fassarar kalmar subhanallahi, wato tsarkakewa ce ga Allah. Sannan kuma a wannan siyaƙin tana nuna cewa, a wannan siyaƙin da ta zo yana nuna cewa ana iya aiki da ita wajen kore ma Allah abin da bai dace da shi ba. Dan dama shi ne abin da kalmar take nuni, tsarkake Allah daga duk abin da bai dace da shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, annal muslimina yas'alunahu sallallahu alaihi wa sallama al-istisqa'a. Su musulmai suna nema a gurin Annabi alaihi salatu wassalam cewa ya neman musu shayarwa a gurin Allah, wato ya neman musu Allah ya saukar da ruwa. Wannan kuma ya saba yi musu haka Annabi alaihi salatu wassalam. Daga cikin hadisi akwai hadisin Bukhari da Muslim wanda Annabi yana huɗu baran Juma'a, wani ya shigo ya ce alaihi salatu wassalam yake cewa mutane sun halaka, dabbobi sun mutu, hanyoyi sun yanke, a yi musu addu'a Allah ya saukar da ruwa. Annabi ya yi addu'a alaihi salatu wassalam, aka yi sati ɗaya ana ruwa. Babu ma ja'a fi himayatin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama himat tauhid wa saddihi turuq shirk. Babin da yake karantar da mu na nassoshin da suka zo game da himayatin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, irin yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya tsare, ya ba da kariya ga himat tauhid, iyakokin tauhidi, wa saddihi turuq shirk, da kuma irin yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake toshe hanyoyin shirka. Duk wata hanyar da in an ɗauke ta za ta ɓulle ga shirka, to sai ya toshe ta, bai bari a ɗauke ta. An Abdullahi bin Shikhir radiyallahu an, an karɓo daga Abdullahi bin Shikhir annahu qala, yake cewa in talaqtu fi wafdi Bani Amir, ya ce ya tahi a cikin tawaga ta Banu Amir, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam. Ko sai daga cikin ɗabi'ar mutane a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, ƙabilu da garuruwa sukan yi tawaga su zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam. To lokacin da Banu Amir suka zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, Abdullahi ibn Shikhir yana cikin su. Yace fa qulna, da muka san ce ba Annabi alaihi salatu wassalam, anta sayyiduna, kai ne shugabanmu. Fa qala, sai ya ce as-sayyidu Allahu tabaraka wa ta'ala. As-sayyid na haƙiƙa, kammalalle mai kamala, to shi da Allah madaukakin sarki. Kun ga a nan da suka ce ma Annabi anta sayyiduna alaihi salatu wassalam, gaskiya suka waɗi ko aka santa? Gaskiya ne. Amma saboda na ɗaya tawadu, mai da kai ƙasa, da kuma ruhe ƙofar kar a fara yabon shi a huce iyaka, sai ce inda sai ya ce as-sayyidu Allahu tabaraka wa ta'ala. Tare da cewa waɗansu hadisin zaka ji ya ce ana sayyidu waladi Adama wala fakhr, ni ne shugaban ƴaƴan Annabi Adam, ba homa ko tinkahu a cikin wannan. Amma kuma nan gashi sun ce anta sayyiduna, kuma suna daga cikin ƴaƴan Annabi Adam din. Sai ya ce as-sayyidu Allah, saboda toshe kafa ta kashe ko toshe kafa ta banda. Mala ya ce na'am, sai yake cewa ƙulla Abdullahi bin Shikhir, sai yake cewa sai muka ce wa afdaluna fadlan, kai ne ka himu yawan falala, wa a'zamuna tawlan, da kuma mafi girman ni'ima daga cikinmu, wato mafi girman samun darajoji da ni'ima kenan. Wa qala, sai Annabi ya ce qulu bi qawlikum, ku ga abin da ya kawo ku. Wannan yabon da kambamawa da kaza da kaza ku aje, ku kawo dai abin da ya kawo kuɗin da kuke so ku faɗa ku haɗi. Aw qala, ko cewa yayi ba'd qawlikum, ku ga wani sashe na abin da ya kawo ku. La yastajirannakum ash-shaytan, kada shaydan ya karkatar da ku, kada shaydan ya sa ku karkace ku saki hanya. Rawahu Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi bi sanadin jayyidin, da isnadi wanda yake kyaukyawa. Wa an Anas radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas, anna nasan qalu, cewa waɗansu mutane suka zo suka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ya Rasulullah, suka ce ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, suka ce ya khairana, ya wanda ya himu alkhairi, wabna khairina, da ɗan mafi alkhairi daga cikinmu, wa sayyidana, da kuma shugabanmu, wabna sayyidina, da kuma ɗan shugabanmu. Fa qala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane, qulu bi qawlikum, ku ga yi magana ku da ta kawo ku, wala yastahwiyannakum ash-shaytan, kada shaydan ya sa ku saki hanya ku karkace. Yace ana Muhammad Abdullahi wa rasuluhu, ni kawai Muhammad ne dan Abdullahi, ni Muhammad ne, ya ce Abdullahi wa rasulu, bawan Allah kuma manzo Allah. Ba wani yabon da za ka yi ma Annabi alaihi salatu wassalam ka jinjina mai kamar ka rinka yabon shi da irin waɗannan kalmomi. Abdullah, wa rasuluhu, bawan Allah, manzon Allah. Shi za ga Qur'ani idan Allah yana jinjina ma Annabi alaihi salatu wassalam, ko yana kiran shi a guraren da suka yi ko ina daraja, sai ka ji ya yi aiki da kalmar abd ko ya aiki da kalmar rasul. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ko kuma subhanallazi asra bi abdihi. Kaga nan wata falala ce ake, wata daraja, wani matsayi wanda ba kowa ya samai ba. Shine tahiyyar da aka yi da shi daga Makka Masjidul Haram zuwa Masjidul Aqsa da kuma mi'raji da aka yi. Sai aka ce subhanallazi asra bi abdihi. Da ya zo game da ni'imar Qur'ani, wanda ya ce mu'jiza mafi girma da aka saukar ma Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja, da abun da ya kama da wannan. To kenan daga cikin jinjina ma Annabi alaihi salatu wassalam akwai yabon shi da cewa Abdullah wa rasuluhu. Har a hadisin da yake cewa kar ku yabe ni ku huce gona da iri, irin yadda Nasara suka yi ma Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ya ce inna ma ana abdu, ya ce ni bawa ne na Allah. Faqulu Abdullah wa rasuluhu, ku ce min bawan Allah, manzo Allah. Shi za ga har a tahiyya wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. To amma duk waɗannan nassoshi da suka zo da ke ba Annabi da wannan girma alaihi salatu wassalam, wani ba su ishe shi ba sai yayi shirka. Eh, sai yayi shirka. Kaji mutum ya ce wa zai baka in ba Annabi? Ka zan mushriki wallahi. In dai ka kudurci cewa Annabi ne ke bayarwa, Annabi ke hanawa, ka zan mushriki. Dan shi da kanshi ya ce Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta. Yace kuma Allahul mu'ti, Allah shi ke bayarwa, shi ke sa da rabonka ko ya hana. Wa anal Qasim, ni kawai raba ne nake. Ya zo an ci ganima, ya zo yana rabo, ba shi ke bayarwa ba, Allah ne zai sa da rabonka, shi kuma sai ya ɗauka ya baka cikin abin da aka bashi na cewa ya raba ma mutane. An fahimci wannan? Ko gashi mutum ya ce Annabi kai ne gatana, Allah ne gatanka. Ko mutum ya ce abun dogaro na Muhammadu. Zaga sunan kana ji waɗannan mushrikai masu waƙoƙi da sunan yabon annabi da bege. Duk shekara za ka je sabuwa, kuma duk shekara sai ka ji sabon shirka. Mutum ya ce Annabi gani na zo gare ka, banda dubara, banda wayo, banda matakin da zan ɗauka sai abin da ka yi mini. Ko Annabi karɓi kirana. Mana ina Allah? A lokacin da kake ganin nan ka yabi Annabi ne alaihi salatu wassalam, shi kuma Allah ka tauye haƙƙin shi. Shi da kanshi Annabi alaihi salatu wassalam Allah yake roƙo in yana da buƙata. To kaga su kuma malaman sufiya 'yan ɗariƙu suke kara waɗannan mawaƙa, suke kara wannan mawaƙa. Yanzu a baran nan da su Ali Nuhu suka yi to suka yi wannan waƙar, da malaman sunna suka yi musu ca kan cewa shirka ce, ba dan da malaman ɗariƙa suka goyi bayansu ba, da sun dawo kan magana. Da yadda malaman sunna suka yi suka ce wannan shirka ce, su ma malaman bid'an duka suka bayyana suka ce a wannan shirka ne, bai dace ba, haƙƙin Allah ne, duk za su yi sai. Amma sai aka samu waɗansu ƙananan mushrikai suka hito suka goya musu baya. Shi da sai su ma suka hito suka rinka ba kansu uzuri, har gashi shi Ali Nuhun ya hito yana cewa Allah zaka ce ma wa, kamar ka ce ma Allah wa, ka yi rashin ladabi. Shi Annabi ya halatta ka ce mai wa. Ba san ko kun fahimci abin da nake so in ce ba. Kamar ya ga cewa ka ce ma Allah wa rashin girmama ne. Haka ne, da irin wannan salon wa rashin girmama ne. To shi Annabi ya kamata kai mai irin wannan salon. Wato min kufrin ila kufur kenan. In can kahircin kake gudu, to Annabi in kai ce mai wa da reni, kafirci ne shi ba. Mutane ne jahilai, ba su san addini ba, ba su san tauhidi ba. Ka karkace an ce ma gyara, sai ka hito kana girman kai, kana nuna ɗagawa, kuma kai da kanka ka san baka san addini ba, baka san addini ba. Tunda ba kujerar fim ɗinka ce aka ce ana so ba, balle kai ta rigima. Dama mi za a yi da ita? Kai ma roƙon muke Allah shirya kai cire ka daga ciki. Ba hasada ake maka ba, ka da wani abin da mutane ba su da shi, ba ka da shi, ba ka da shi. Kenan da aka yi ma nasiha game da addini, karɓa ya kamata kai, ka cire girman kai, Ka ce a to kai ka ɗauka yabon annabi kai alaihi salatu wassalam, amma tunda an fahimci cewa wannan kalmar a addinance kuskure ne, kun tuba kun janye, da malamai addu'a za su yi muku. Amma sai mutum ya zo yana wani girman kai, yana nuna izza. Daman shine halin da mushrikan Makka suke da. Idza qila lahum innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. In aka zo ana musu bayanin tauhidi, sai ga mutum yana girman kai. Akwai wanda suke tunanin in malamai sun yi to suna wa'azi kan yan fina-finai, wai hasada ce ake musu. Me ga dan fim a duniya wanda za ka yi mai hasada? Har duniyar da suke nema akwai malaman da sun yi su arziki. Kinan ba wani ana kwaba ka ne dan kada ka je huta kawai, shine maksudin. Dan a bayyana ma abin da kake, in dai ka ce kai musulmi ne, to wannan ya ci karo da musulunci. Shikenan abin da ake nema gare ka, shikenan abin da ake nema gare ka. To amma sai ya zamanto yan bid'a sun ba su kariya, sun ba su goyon baya. Daman kuka lura, duk wani fasiki ko inda ya jingina kan shi ga addini, to ga yan bid'a yake jingina kan shi. Yanzu ka je ka bibiya duk inda kaga wata hitsararra a TikTok ko Facebook tana rawa, to in ka ce mata ke yar wace mazhaba ce, galibi zaka ta jingina kanta ga ɗariƙa. Mace ta hito tana rawar fasikanci, irin abin da ya ce ka ba da labarin shi a matsayinka na mai kunya ba ka iya gayin shi, amma sai ganta da ɗauke da hoton shehi, saboda ta san a mazhabar shehi wannan ba matsala ba, ta sani. Amma za ta ɗauko hoton Bin Baz ne ta sa ga tana rawar karuwanci? Ba za ta yi ba. Ai ka taɓa rawar ta sa hoton Abubakar Gumi ta zo tana wannan rawar fasikancin? Ba za ta yi ba. Amma yanzu da muka gani ta yi don su nuna ta shi ta ɗauka ta yi, amma dai asali ba taɓa gani ba. ‘Yan bid'a lalata al'umma suke. Mutum na kan kuskure a yi mai wa'azi sai su ba shi kariya, kenan ya doge ya ci gaba, ba matsala ba ne. Ka duba har ta kai inda wai ɗan wasan fim ke hitowa wai yana ma malamai raddi. Mutumin da Fatiha wannan da za ka karanta Fatiha mutum bai iya ba. Hatta waɗanda za a gani wani lokaci cikin su idan su nuna su suna da addini, mutum ya ɗan yunƙuro ya zo a Facebook ya karanta Ƙur'ani, masha Allah da kyau, amma da yau kuna buƙatar gyara. Mutum ya yunƙuro ya karanta Fatiha ko ya yunƙuro ya karanta wata sura, na wannan alheri ne, haka ake so a ganku kuna karanta Ƙur'ani, amma dai kuma a koma a gyara Ƙur'ani. Eh, dan yadda ake karanta shi mafi yawan ku ba daidai ba ne. Har wani lokaci za ga cikin fina-finan da suke ganganci, ga mutum ya karanta hadisi, ya karanta aya, in ka ji ya karanta sai ka rasa wannan cananci ne yake ko larabci ne yake. Wallahi alazim malam, kakkarya ayoyin suke. Wai mutum yana so ya nuna wai su sun yi ƙoƙari sun saka aya a fim din. To shi Qur'ani bai hana ƙarya ba, ka zo kana fim din. Ka girmama da Qur'anin ka bi shi a nan, qutilal kharrasuna. A haka din ta shaidan ba, in karantarwa ta shaidan. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allah. Ni ba na son ku ɗaga ni sama da matsayina wanda Allah ya sauke ni. Alaihi salatu wassalam. Kenan kaga annabi alaihi salatu wassalam yana da matsayi wanda ba halitta da ta same shi, amma wannan matsayin nashi akwai inda Allah ya aje shi wanda bai halatta ka ɗaga shi sama da haka ba, kamar ka ɗauki matsayin Allah ka bashi. An gane wannan? Rawahu an-Nasa'i, al-Imam an-Nasa'i ya rawaito wannan hadisi bi sanadin jayyid, da isnadi wanda yake kyaukyawa. Fihi masail, a wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, tahzirun nasi min al-ghuluw, tsoratar da, haka ne? Tahzirun nasi min al-ghuluw, tsoratar da mutane daga zurfafawa. Ba zai zama to kana zurfafawa a cikin mas'aloli, ko a babin girmamar da malamai ne, ko salihai, ko waliyai, ko annabawa, duk an hana ka ka wuce gona da iri. الثانية مسألة تبيو ما ينبغي أن يقول من قيل له أنت سيدنا. A wannan hadisin, a wannan babi, mun samu ladabin cewa wanda aka zo aka ce maka anta sayyiduna, to daga cikin ladabi sai ka ce as-sayyidullahu tabaraka wa ta'ala. الثالثة مسألة ta uku, qawluhu la yastajirannakum ash-shaytan, kada shaydan ya sa ku yi talallabiya ku karkace ku saki hanya. Ma annahum lam yaqulu illa al-haqq. Malai ce ka duba fa, Da annabi ya gaya musu wannan magana, ba abin da suka gai sai gaskiya. Amma ya fahimci cewa gaskiyan nan da suke gai a yanzu, in aka ƙyale suka ci gaba, shaidan zai iya sa su karkace. Da haka sai ya dakatar da su akan ta. الرابعة، مسألة ta huɗu: ما أحب أن ترفعوني فوق منزلتي, ba na son ku ɗaga ni sama da masaukin da Allah ya aje ni. Kenan wannan sai nuna annabi alaihi salatu wassalam bai halatta ka bashi maqamul uluhiyya, matsayi na allantaka. Wai wani yake wa annabi mai alburda kenan, ya ce wa inna min judika duniya, wa inna min judika duniya wa darratiha, daga cikin kyautarka kana ba da duniya da ma lahira. To yanzu ka ba da duniya gaba ɗaya ka ce annabi ke bayarwa, lahirar ka kwashe ka ce shi ke bayarwa, to Allah fa? Kaga wannan huce gona da iri ne a babin yabon annabi alaihi salatu wassalam. Da aka yi ce wa inna min judika duniya wa darrataha, daga cikin bayarwarka da kyautarka kana ba da duniya da ma lahira. Kuma ya ce ya akramal khalq mali man aludhu bihi siwaka, ya ce baya da wanda yake neman tsari a gurin shi inda hudusi alhadith al'amim, idan wannan bala'i mai gamewa ya faru, to ba inda yake zuwa neman taimako sai a gurin. Idan bala'i ya faru gare ka, wurin Allah ake neman taimako, ba gurin annabi ba alaihi salatu wassalam. Da abin da ya kama da wannan daga cikin guluwi da zaka samu cikin alburda da shirkar da zaka samu cikin alburda. Yanzu a kwanan nan akwai wanda suka ce wai jikan Tijjani ne ya je ƙasar Chadi, ya ce ba lahi ba ne in mutum ka ce ana Allahu, kai ne Allah. Ya ce li anna Allah huwa man takallama ala lisani, dan Allah ne magana kan halshen wannan mutum. Haƙiƙa da kenan, haƙiƙa kenan. An fahimta? Wai mutum ya zo ce shi Allah ne, to ba laifi ba ne. Wai a lokacin da yake cewa shi Allah ne, to Allah ne magana kan halshen shi. To su karan kansu kwamitin malamai da can da suka ga abin da zahi ne, duk da cewa su ma sufayen ne, a sha'iran ne, suka ce kai, wannan ya ɗebo da yawa. Suka ce ba su yarda da wannan kalma ba. Kaga akwai sauran ragowar fitra. Eh, akwai sauran ragowar fitra. Allahu ta'ala musta'an. Babin da ya zo yake bayani ma ja'a fi qaulillahi ta'ala, wanda yake magana game da maganar Allah da yake cewa wa ma qadarullaha haqqa qadarihi, ba su girmama Allah ba yadda ya cancanta a girmama shi. Wal ardu jami'an, ita ƙasa gabaki ɗayanta, qabdatuhu yawmal qiyama, kamu ne, damƙo ne na Allah Maɗaukakin sarki na tashin kiyama. An Ibn Mas'udin, an garbo daga Abdullahi ibn Mas'ud. Na'am, haka ne. Akwai masu maganganu ƙasa ƙasan nan, su ne ke aiwa. Wasu samawatu matwiyatun bi yamini, sammai kuma naɗaɗɗu ne da hannun shi na dama, wato yakan naɗe su. Yawma natwi samaa ka tayyi sijilli lil kutub. An Ibn Mas'ud radiyallahu anhu annahu qala, ya ce ja'a habrun min al ahbar, wani malami daga cikin malaman Yahudawa ya zo ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, a guri annabi alaihi salatu wassalam. Fa qala, ya ce ya Muhammadu, ya ce inna najidu, ya ce su suna samu a cikin littattafansu, a cikin attaura da makamantansu, annallaha, cewa Allah yaj'alu samawat, yakan sanya sammai, ala isba'in, akan dan yatsa guda. Wannan a ciki akwai tabbatar da cewa Allah yana da hannu, yana da ɗan yatsa, sai dai hannun Allah da ɗan yatsa Allah ba ɗaya ba ne da na halittu. Wal ardina ala isba', ƙasa guda bakwai kuma akan ɗan yatsa ɗaya. Wa shajara, itace kuma, ala isba', akan ɗan yatsa su ma. Wal ma'a, da ruwa, ala isba', akan ɗan yatsa. Wasara ala isba', haka kuma ƙasa ala isba'. Kun ga asalin kalmar athara ƙasa ce, tare da can baya ya gayi al'ardina saba. An gane? Shi yasa Malam Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen yake cewa abin da yake bayyana da alma'u da athara dukkan su ala isba' ne. An fahimta? Wasa'iril khalqi, sauran ragowar halittu duka, ala isba' suna akan dan yatsa ɗaya. Fa yaqulu, sai Allah ya ce anal maliku, ni ne sarkin, ni ne mai mulkin. Fa dhahika an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi alaihi salatu wassalam yayi dariya, Hatta badat nawajizuhu, har sai da haƙorin shi gubba suka bayyana. Asalin kalmar nawajiz wannan shi ne abin da take nufi. Ma za ga irin waɗannan hadisai da ke kawo nawajiz cewa annabi yayi dariya an ga gubban shi, waɗansu malamai su ce abin da ake yi da nawajiz a nan shine haƙorin gaba, saboda sauran riwayan da ke nuna annabi bai dariya wannan ta ha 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 ya buɗe baki alaihi salatu wassalam. Tasdiqan liqawli al-habri, sai annabi alaihi salatu wassalam yayi dariya dan gaskata maganar wannan malamin Yahudawa. Thumma qara'a, sai annabi alaihi salatu wassalam ya karanta wa ma qadarullah haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah. Malai ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ittifaqin rawaito wannan hadisi. Daga cikin ababen mamaki, wani dan bid'a da ya hito yana magana kan hadisin ne ya ce Abdullahi bin Mas'ud bai gane ba, ya ce bai fahimci hadisin ba. Wai da annabi yayi dariya alaihi salatu wassalam yana inkarin maganar. Kudu wanda shi Ibn Mas'ud din gaban shi fa akai, kuma ya ce annabi yayi dariya tasdiqan liqawli al-habri. Amma tunda hadisin yana rosa aqidar yan bid'a masu kore ma Allah sifofi, sai ya ce Ibn Mas'ud bai fahimci karatu. Shi da a gaban shi aka yi karatu, shi kuma yanzu ya zo bayan karni, bayan shekara 1400 har da yan kai, shi yake cewa sahabin da aka yi karatu gaban shi bai fahimci karatun ba, shi ke fahimtar shi yanzu. Bid'a tana lalata ƙwaƙwalwa. Wato a taƙaice ko yan bid'a lalata addini ne suke. Kowa ya sani cewa al'adance wanda yake gaban mai magana ya fi fahimtar haƙiƙanin abin da yake nufi, musamman lokacin da kake kallon mutum da yadda yake furta kalmomin da nauyinsu ko salon gayinsu. Yanzu idan mutum aka zo aka rubuta ma na'am a rubuce, na'am mutum yana iya gayinta ya zamanto da sauƙi ko da ƙarfi. Ko da ka ce ma mutum misali, ka kira shi ne ka ce mai kai kai guda ne, wanda a gaban shi aka yi da ya ji sautin yana gane wannan babin inkari ne ko babin gaskatawa ne ko babin raha ne ko babin da gaske ne, yana iya fahimta sama da wanda babu shi na. Da aka zo aka rubuta mai kalmar kawai ta yi ba zai gano wannan ba. Shi na shi da kanshi da ya ce annabi ya yi dariya sai ce tasdiqan, dariyar ta gaskatawa ce. Amma shi wannan da yake ya sha bid'a ta cika mai ciki ta yi ƙarfi ne, sai yake cewa Abdullahi bin Mas'ud bai fahimci karatun ba. Wa fi riwayatin li Muslim, ya zo a wata riwaya ta Imam Muslim, annabi ya ce wal jibalu, wato wannan habar din yana ba da labari yake cewa duwatsu wa shajaru da itace ala isba, akan yatsa ɗaya Allah yake dora su. Thumma yahuzzuhunna, sannan ya girgiza su ya motsa su. Fa yaqulu, ya ce anal malik, ya ce ni ne mai mulki, ya ce ana Allahu, shine Allah. Wa fi riwayatin lil Bukhari, a wata riwaya ta Bukhari cewa yaj'alu samawati, yana sanya sammai gaba ɗayansu ala isba, sai ce wal ma'a wasara ala isba. Da wannan riwayar ne Ibn Usaymin ya fassara wacce ta gabata, cewa da ruwa da ainihin ƙasa dukkan su ala isba, akan yatsa ɗaya Allah yake ɗora su. Wasa'iral khalqi ala isba, sauran ragowar halittu dukkan su akan yatsa ɗaya. Wali Muslimin an Ibn Umara, Muslim ya rawaito daga Abdullahi Ibn Umar marfu'an, yana mai daga hadisin zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam cewa yatwi Allahu as-samawati yawm al-qiyamah, Allah yana nade sammai guda bakwai ranar tashin kiyama. Thumma ya'khudhuhunna bi yadihi al-yumna, sannan ya ɗauke su da hannun shi na dama. Thumma yaqulu, sannan sai ya ce anal maliku, ya ce ni ne mai mulki. Ainal jabbaruna, ina kangararrun na duniya suke, wato ina su Fir'auna, ina su Hamana, ina su Qaruna, ina su Abu Jahal da makamantansu. Ainal mutakabbirun, ina masu girman kai. Thumma yatwi al-aradina sab'a, sannan kuma ya nade ƙasa guda bakwai. Thumma ya'khudhuhunna bi shimalihi, sai ya ɗauke su da ɗaya hannun shi. Kalmar shimal ta zo a wannan riwayar. Asalin kalmar shimal ana nuhin hagu. Idan sai zama to Allah yana da yamin, yana da shimal, yana da dama, yana da hagu. Amma abin da ka saba sani a babin halittu na cewa da dama da hagu ba ɗaya ba ne, hagu ta yi ƙarhi sama da dama, dama ta yi ƙarhi kai sama da hagu. Sai ka isko mutum Da dama yake aiki, sai ka isko hagun shi na da rauni, ko wani lokacin yana aiki da hagu, daman shi na da rauni. To a Allah madaukakin sarki game da abin da ya shahi shi ba wannan karatu. Allah baya da tawaya ko ɗaya. Shi yasa lafazin ashimalu din, waɗansu malamai sukan ce lafazi ne shaz, saboda ya zo a wata riwayar thumma ya'khudhuhunna biyadihi al-ukhra ko wa biyadihi al-ukhra, a ɗaya hannu, ko kuma kamar yadda ya zo a wata riwaya wakilta yadayhi yamin, duka hannayen shi dama ne. Kenan ko da an tabbatar da lafazin shimal din, ba ana nuhin shimal mai kasawa ba. Thumma yaqulu, sannan sai Allah ya ce anal maliku, ni ne mai mulki. Sai ya ce ainal jabbaruna, ina kangararru kasaitattu, ainal mutakabbiruna, ina masu girman kansu ke. Duk tsit za su yi, ba wanda zai ce, ba wanda zai ga wata kalma. Su Fir'auna duk an kifa kai a ran nan, ba mai magana ya ce kala. Wa qad ruwiya an Ibn Abbas, an rawaito daga Abdullahi ibn Abbas, annahu qala, cewa Abdullahi ibn Abbas yana cewa mas-samawatu sab'u wal arduna sab'u, sammai bakwai da ƙasa bakwai ba su kasance ba fi kaffin rahmani, idan an sa su a tahin hannun Allah, illa ka khardalatin fi yadi ahadikum, kamar misalin, kamar kwatankwacin ƙwayar komayya ne idan an sa ta a hannun ɗayanku. Yadda ƙwayar komayya ke kama a hannu na ɗan adam ba komai ba ce, to in aka ɗauki sammai bakwai da ƙasa bakwai aka sa su a hannun Allah, to kamar dai yadda khardala take a hannun ɗayanku ne. An fahimta kenan? Kaga Allahu akbaru min kulli shay. Wa qala Ibn Jarir, Ibn Jarir yana cewa, amma a nan kaga menene ake kamanta da juna? Ba hannun Allah ake kamanta da hannun ɗan adam ba. Ka fahimci wannan. Su sammai guda bakwai da suke halittu, su ne ake kamantawa idan sun shiga hannun Allah da habbatu khardal, wadda ita ma halitta ce, in an sanya ta a hannun ɗan adam. Kenan tashbihul makhluqi bil makhluqi ne, halittun ne ake kamantawa, ba Allah da halittu ba. Wa qala Ibn Jarir, Malam Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari yake cewa haddathani Yunus qala, ya ce akhbarana Ibn Wahab qala, ya ce qala Ibn Zaid haddathani abi qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa mas-samawatu sab'u, sammai guda bakwai ba su kasance ba, fil kursi, in an jefa su akan kursiyi na Allah, da Allah ya ce wasi'a kursiyyu samawati wal ardi ɗin nan. To kursiyu idan an ɗauki sama bakwai gaba ɗaya aka jefa su kan kursi, to ba su kasance ba illa ka darahima sab'ati, misalin su kamar ka samu dirhami guda bakwai ne, ulqiyat, wanda aka jefa su, fi tursin, akan ganuwa konturku. In ka samu ganuwa ka aje, sai ka ɗauko dirhami guda bakwai ka watsa a kai, yadda ba su ci wani abu mai girma akan ganuwan nan ba, haka in ka ɗauki sammai guda bakwai ka dunkule suka jefa su akan kursi, bai ma san an yi ba. Qala, ya ce wa qala Abu Dharr radiyallahu anhu, Abu Dharr ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji annabi alaihi salatu wasallam yana cewa mal kursiyyu fil arshi, shi kuma kursiyi idan an ɗauke shi an jefa shi kan al'arshi bai kasance ba illa ka halqatin min hadid, kamar misalin wata halka ce wadda aka ɗauka, ulqiyat, ta ƙarhe, wadda aka jefa baina zaharai falatin min al-ard, a tsakanin wani jeji, wani hili daga cikin ƙasa. Halka shi da abin da aka yi kamar abun nan sifili, kamar zero, abin da za a yi wani ɗan zero haka, kamar misali zobe. Misali in ka ɗauki alkursiyu ɗin ka je ka jefa shi kan al'arshi, kamar ka je a daji ne ka jefa zobe, kaga zai ɓace ma ai. To haka misali yake a babin kursiyi da al'arshi. Wa Ibn Mas'ud radiyallahu anhu kala, yake cewa baina sama'i ad-dunya, abin da ke tsakanin sama ta duniya, wallati taliha, da saman da ke bi mata, 500 am, tahiyar shekara 500. Wa baina kulli sama'in wa sama'in 500 am, tsakanin kowace sama zuwa kowace sama tazarar shekara 500 ke tsakanin su. Wa baina sama'i sabi'ati wal kursiyyi 500 am, tsakanin sama ta bakwai, daga sama ta bakwai ka haura zuwa kursiyu, tahiyar shekara 500 ce. Wa bainar kursiyyi wal ma, tsakanin kursiyi da ruwa kuma wanda suke sama, to akwai 500 am, tahiyar shekara 500. Wal arshu fawqa al ma, to.
To shi al'arshi yana can saman ruwa, wallahu fawqa al'arsh, Allah kuma yana saman al'arshi, la yakhfa alaihi shay'un min a'malikum, amma ba abin da ke buya daga gare shi daga cikin ayyukanku. Duk wannan tazarar da kaji an gai ba la yakhfa alaihi shay, inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, ba abin da yake buya ga Allah a sama ko ƙasa, babu shi. To kaga wannan kimiyya ba ta iya gano wannan. Ha, wannan wahayi ne kawai zai gaya ma shi mala. Eh, wani kirdado na kimiyya yana da iyaka. Yace akhrajahu Ibn Mahdi, Abdurrahman ibn Mahdi ya rawaito wannan hadisi an Hammad ibn Salama, daga Hammad dan Salma, an Asim, daga Asim, an Zir, daga Zir ibn Hubaysh, an Ibn Mas'ud, an Abdullah, daga Abdullah ibn Mas'ud. Wa rawahu bi nahwihi al-Mas'udi. Al-Mas'udi ya rawaito wannan hadisi da kwatankwacin wannan riwaya, an Asim, daga Asim, an Abi Wa'il, daga Abu Wa'il Shaqiq dan Salama, an Abdullah, daga Abdullah ibn Mas'ud. Qalahu al-Hafiz adh-Dhahabi, malam babban mahardacin nan al-Hafiz adh-Dhahabi shi yake wannan rahimahullah. Kala kuma ya ce walahu turuqun, kuma hadisin ya zo da hanyoyi da yawa. Az-Zahabi yana littafai guda biyu, kowanne daban-daban ne. Yana da littafin al-Ulu lil Ali al-Ghaffar, ko kuma sauran sunaye da malamai suke mishi, da kuma Kitabul Arsh. Dukkan zaka samu irin waɗannan athar a ciki. Wa an ibn Abbas, wa an al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, an rawaito daga al-Abbas dan Abd al-Muttalib annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa hal tadruna kam bayna as-sama'i wal ard? Kun san nisa da tazaran da ke tsakanin sama da ƙasa? Qulna, muka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Suka ce Allah da manzo suka yi sani. Qala, ya ce bainahuma, a tsakanin su akwai masiratu 500 sana, tahiyar shekara 500. Wa baina kulli sama'in ila sama, tsakanin kowace sama zuwa ɗaya samar akwai 500 am, 500 sana, tahiyar shekara 500. Wa kisafu kulli sama'in, kabrin kowace sama, masiratu 500 sana, tahiyar shekara 500 shi. Wato in ka haura kamin ka kai ga samar za ka yi shekara 500. To in ka zo kan samar, kabrinta, kamin ka canye kabrinta ka nemi sama mai bi mata, to kabrin ma shekara 500 ne. An gane? Sai dai wannan hadisi din riwayar da'if ya ce ita. Wa bayna as-sama'i as-sabi'ati wal arshi, tsakanin sama ta bakwai da al'arshi akwai bahrun, wata teku. Baina asfalihi wa alahu, tsakanin ƙasan tekun da samanta, kama baina sama'i wal ard, tazara abin da yake tsakanin sama da ƙasa ne, shekara 500 kenan. Wallahu fawqa zalika, Allah yana saman haka. Wa laysa yakhfa alaihi shay'un min a'mali bani adam, ba wani abin da yake kuya daga gare shi kuma daga cikin ayyukan 'yan adam. Akhrajahu Abu Dawud, ya rawaito shi, wa ghayruhu, da waɗansu da ba Abu Dawud ba. Fihi masail, malai cewa wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsiru qaulihi ta'ala, fassarar maganar Allah da yake cewa wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah, ƙasa ga baki ɗayanta Allah zai damƙe ta ta zamantowa abin damƙewar shi gobe ranar tashin kiyama. Athaniya, mas'ala ta biyu, anna hadhihi al-uluma wa amsalaha, waɗannan ilmummukan da abun da ya kama da su na ilimin tauhidi da sifofin Allah, baqiyatun inda al-yahud, akwai ragowar ilimin su a gurin Yahudawa, allazina fi zamanihi sallallahu alaihi wa sallama, wanda suke cikin zamanin Annabi alaihi salatu wasallam. Wato Yahudawan zamanin shi akwai ragowar waɗannan ilmummuka a gurin su. Walam yunkiruha, ba su yi inkarin su ba, kuma walam yata'awwaluha, ko tawilin su ba su yi ba, ba su yi inkari ba su yi tawili. Kaga sabanin yan bid'an da ke jingina kansu ga musulunci irin su Jami'a, sai ga su kore su ƙaryata, ko wanda suka yi dan dama dama daga cikin yan bid'a sai su yi tawili. الثالثة, مسألة uku, أن الحبر, cewa wannan malamin ba Yahude, lamma zakara lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da ya gaya ma Annabi wannan bayanin, saddaqahu, Annabi ya gaskata shi. Wa nazala alqur'anu bi taqriri zalika, Qur'ani ma ya zo ya ƙara tabbatar da wannan. Yana wannan sai nuna cewa ko bai Yahude ya ga gaskiya, in ta dace da musulunci za a karɓa. Rabi'a, mas'ala ta huɗu, wuqu'u dhahiki min ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama lamma dhakara al-habru hadha al-ilm al-azim, dariyar da ta abku daga Annabi alaihi salatu wassalam yayin da shi wannan malamin bai Yahuda ya ambaci wannan ilimi mai girma, saboda ilimin tauhidi yana da girma. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, at-tasrihu, an bayyana qarara bi zikri lidain, cewa Allah ya siffantu da hannaye guda biyu.
Wa anna samawat, da kuma cewa sammai gaba ɗayansu, fil yadil yumna, Allah zai naɗe su ya sa su a hannun shi na dama. Wal aradina, sauran ragowa, wato afwan, wal aradina, su kuma ƙasa guda bakwai, fil ukhra, zai sa su a ɗaya hannun nashi. Kaga nan malam yayi ta'biri bil ukhra, duk da zai kai ashimal ɗin. Yace as-sadisa, mas'ala ta shidda, at-tasrihu, ɗaya hannun an bayyana qarar bi tasmiyatiha shimal, cewa an kira ta da hannun hagu. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, zikrul jabbarin wal mutakabbirin inda zalika, za a ambaci kangararru da masu girman kai a daidai wannan lokacin, da a nuna su ba komai ba ne. Siffa ta zama, siffa ta kasaita ba su cancance ta ba, Allah ne ya cancance ta. الثامنة، مسألة تتقص، قوله, magana annabi da yake cewa ka khardalatin fi kaffi ahadikum, wanda aka, afwan, magana Abdullahi bin Abbas kenan da aka rawaito daga gare shi cewa sammai guda bakwai da ƙasa guda bakwai misalin su kamar dai misalin ƙwayar komayya ce a hannun ɗayan ku. التاسعة، مسألة ترى، عظم الكرسي بالنسبة إلى السماء, girman daga kursi idan an kwatanta shi da sama, cewa kursi ya yi sama girma. Al'ashira, mas'ala ta 10, عظم العرش بالنسبة إلى الكرسي, girma al'arshi lura da kwatanta shi ga ainihin al-kursi. Alhadiya ashara, mas'ala ta 11, anna al'arsha ghairul kursi wal ma, shi al'arshi ya sha bamban da al-kursi, ya sha bamban da alma'u. Nan malam yana ishara ne cewa al'arshi daban, al-kursiyu daban. Akwai masu fassara al-kursiyu cewa shine al'arsh, akwai masu fassara cewa kursiyuhu ilmuhu, abin da a kursiyu shine ilimin Allah, sai ya zamanto wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, ilimin shi ya yulwaci sammai da ainihin ƙasa. Wannan ana rawaito ta a jingina ta ga Abdullahi bin Abbas, amma bai inganta daga gare shi ba. Amma shi Abdullahi bin Abbas abin da ya tabbata daga gare shi cewa al-kursiyu shine mawdi'ul qadamain, wurin kafafun Allah ne madaukakin sarki. Wannan kuma suna jingina ma Ibn Jarir cewa shi ma akan wannan yake, cewa al-kursiyu shine ilmuhu. To wannan magana in ka karanta maganar Ibn Jarir bi dikka za ga sabanin haka. Tayyib, الثانية عشرة، مسألة ta 12, kan baina kulli sama'in ila sama, an gaya muna abin da yake tsakanin kowace sama zuwa ɗaya sama ɗin, shi da tahiyar shekara 500. الثالثة عشرة، مسألة 13, kan baina sama'i sabi'a wal kursi, tazara da nisan da ke tsakanin sama ta bakwai da kuma al-kursiyu shi ne shekara 500. الرابعة عشرة، مسألة ta 14, kan bainal ma'i wal kursi, an gaya mana tazarar da ke tsakanin ruwa na tekun da suke saman sammai, wadda take saman sammai da kuma kursi. Alkhamisa ashara, mas'ala ta 15, anna al'arsha fawqa al-ma'i, cewa shi al'arshi yana saman ruwa. As-sadisa ashara, mas'ala ta 16, anna Allah fawqa al'arshi, cewa Allah yana saman al'arshi. Wannan kuma shine abin da ya tabbata na soshi da ijma'in musulmai. As-sabi'a ashara, mas'ala ta 17, kan baina sama'i wal ard, tazara da nisan da ke tsakanin sama da ƙasa, shine tahiyar shekara 500. Athamina ashara, mas'ala ta 18, kisafu kulli sama'in, kabrin da ke ga kowace sama daga cikin samman guda bakwai shine 500 sana, tsawon shekara 500 ne. التاسع عشرة، مسألة 19، أن البحر الذي فوق السماوات, wannan teku wadda take saman sammai guda bakwai, baina asfalihi wa a'lahu, tazarar da ke tsakanin ƙasan teku da saman tekun, 500 sana, tsawon shekara 500 ne. Malai ce wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Da wannan ya zamanto mun zo ƙarshen karatun wannan littafi na Kitabu Tauhid, wallafar Sheikhul Islam al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda mun fara shi a watan Ramadana, 16 ga watan Ramadan, Hijira na da shekara 1444, daidai da 6 ga watan 4, miladiya na da shekara 2023, 2023. A yau kuma mun kammala 15, ko in ce daren 15 ga watan 6, hijira da shekara 1446, daidai da 16 ga watan 12, suka ce wai miladiya tana da shekara 2024. Littafin ya ƙare gaba ɗayan shi a cikin darussa 48. Da fata an fahimci wannan. Kaga saɓanin darussan da muka yi a baya, wanda daman tun da muka fara wannan karatun muka ce za mu yi shi ne wanda ba mu son masailul ilmiya su yawa a ciki. Mu yi son mu yi shi da salon da hatta ga magarin mutane za su amfana, isar da saƙon tauhidin kai tsaye. Amma abin da ya shahi tattauna masail da sauransu, to wannan lahu mahallun akhar, yana da wani wuri na daban wanda ba a wannan sharhin ba. Insha Allah ta'ala ina sa ran za mu karanta littafin Usulus Sunna na Ibnu Abi Zamanin insha Allah ta'ala. Idan haka nake tunani, idan lamarin ya tabbata ta hanyoyin da aka saba gaya muku da isar da labari, insha Allah ta'ala zai tabbata. Shi kuma malam mai kyamara sai ya bincika adadin darussan da suka kubuce mai ko wanda muka rasa, sai mu maimaita su kamin mu hara sabon littafi insha Allah ta'ala. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Allahu a'lam.